Satar waya da ƙwacenta a jihar Katsina gaba ɗaya, wani al'amari ne wanda yake buƙatar gwamnati ta ƙara ƙaimi, na san tana yi, ta kuma mai da hankali a kai, saboda rasa rayukan da ake samu dalilin ƙwacen wa'innan wayoyi a jihar Katsina. Mr. Speaker, wannan al'amari daga inda na fito, Funtua Local Government, cikin ƙasa da sati 2 an jijjima al'umma rauni garin a ƙwaci wayarsu a gaban gidajensu ko a cikin gidajensu ko a shagunansu, wurin kasuwarsu, ko ma ina kake, ko a kan mashin kake, kana a mota ma zaune, za su zo su far maka da makami su ƙwaci wayarka. Ko da ka bada cikin lalama, a soka maka wuƙa. A sati ɗaya da ya wuce, Mr. Speaker, wani yana zaune gaban gidan shi a Funtua Local Government, kasuwar mata, ya yi alwala yana shirin ya je masallaci sallar magriba. Mutanen nan suka zo suka same shi yana riƙe da wayar shi a hannu, suka caka mushi wuƙa. Nan take mutumin nan ya mutu. Suka ɗauki wayan nan suka tafi da ita. Kamun nan incidences irin wa'innan sun faru a cikin ƙaramar hukumar Funtuwa, Mr. Speaker, wanda za a dira gidanka, waya kawai ta kai wa'innan mutanen su ansa, makasarka kuma suke nema su raba ka da rayuwarka saboda su anshi wayarka. Mutane a cikin gida ba su tsira ba, a waje ba su tsira ba, a wurin kasuwancinsu ba su tsira ba. Kuma mutanen da ke wa'innan wannan ƙwacen waye mutane ne wa'inda za a ga su yara ne matasa, wa'inda babu abin da suka sa a cikin ransu sai ba za su tashi su nemi sana'a ba, sai dai ya za a yi wani ya samu su ƙwace ta ƙarhi ko da za su ɗauki rayuwar shi. Wannan abubuwan sun mana yawa a ƙaramar hukumar Funtuwa, Mr. Speaker. Wannan shine dalilin da ya sa na kawo wannan ƙuduri na gwamnati ta ɗauki mataki mai tsauri akan mutanen da ke shiga gidajen mutane da saman hanya suna ƙwacen waya. Wannan abin, Mr. Speaker, ba a ƙaramar hukumar Funtuwa kaɗai ya tsaya ba, duka faɗin jihar Katsina ne. Dalilin da ya sa motion ɗina ya ƙunshi haka kenan. A nan cikin garin Katsina, Mr. Speaker, a cikin majalisar nan akwai lokacin da aka yi taro na ansa budget, mun fita mun raka mai girma gwamna ya tafi. Wallahi wayata na gaban aljihu, wani ya tsalle ya cafke ta. Kuma duk sanda za su yi wannan abin suna zuwa ne su kusan 10 ko su biyar, kowanne da makami jikin shi. Wanda zai anshi waye ya jefa ma wani daban, za kuma su zara wuƙaƙe da kayi wani motsi, in ma a cikin mutane ne kenan, za su daɓa maka wuƙai. Idan kuma ma sun yi sa'a sun same ka a lungu ko a gidanka, ba ma za su jira wai kai attempting kare kanka ba, a'a, za su nemi makasarka ne kawai su kashe ka, su anshi wayar da za su je saida ta naira 2,500 ko 5,000 ko kuma highest ma naira 10,000. Akan wa'innan kuɗaɗen, Mr. Speaker, za a ɗauki rayuwar mutum. Wannan shine halin da al'umma suke ciki a jihar Katsina da kuma ƙaramar hukumar Funtuwa. Da wannan nake kira ga majalisar dokoki ta jihar Katsina, Mr. Speaker, nan gidan doka ne. Wannan al'amari ne wanda ya shahi rayuwar al'ummar. A yi doka ko kuma a diba wani hukunci ne doka ta tanada ga mutumin da aka kama ya saci waya ko kuma ya yi kisa bayan ya saci waya. A ƙara tsaurara mataki akan wannan, saboda mafi yawancin lokuta doka idan sun fahimci cewa in an kama ka da laifi irin wannan ka shiga hannu, abin zai ɗauki dogon lokaci baka hito ba, ƙila wasu zuciyarsu ta karye, mu samu sauƙin wannan al'amarin. Da wannan nake kira ga gidan nan, Mr. Speaker, cewa ina roƙon na farko mu yi doka a wannan gida, tunda gwamnati ma tana aiko mana mu yi ƙara repealing wata doka in ana son a tsaurara ta. Ya kamata mu kalli dokan nan da take hukunci akan wa'innan mutanen. Ɗan bambancin su da bandit, Mr. Speaker, kaɗan ne. Bandits ma gidanka in ya zo kuɗinka yake so, daga nan kuma he rayuwarka. To yanzu masu ƙwacen waya ma kuɗinka suke so, na biyu kuma rayuwarka. So ya zama wajibi mu ɗauki tsatsauran mataki, Mr. Speaker. An nakasa student, an nakasa 'yan kasuwa, an nakasa tsahi.
An nakasa mata, babu hali ka hito da waya ka riƙe ko ka koma gehe kana waya, yanzu nan sun far maka. Wannan da wannan nake kira, Mr. Speaker, cewa mu kalli maslahar al'ummarmu akan yaya za mu yi doka wadda za ta tsaurara al'umma san cewa akwai hukunci mai tsauri akan duk wanda aka samu da sata wayan mutum da kuma kisa a lokacin satin. Ko da ma sata yayi, dama da shi wanda ya sata da wanda ya kisan duka duk tahiya ɗaya suke, duka da makami suke wannan hidimar. Ina kira ga wannan gida, sannan kuma mu ja hankalin gwamnati ta ƙara tsaurarawa ta ɓangaren jami'an tsaro cewa duk wanda aka kama ya saci wayar wani ko ya fige ta, ba sani ba sabo, a yi mishi ɗaurin da zai shekara kusan 20 ko 30, Mr. Speaker, bai koma cikin al'umma ba. Da wannan nake kiran, nake neman goyon bayan 'yan uwana 'yan majalisa akan cewa mu kalli wannan al'amari da kuma irin halin da mutanenmu suke ciki da ba su ji ba ba su gani ba akan wa'annan ɓata gari da suke ƙwacen wayoyin mutane kuma suna halaka rayuwarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.